Na ɗauka mutumin nan fa da wasa yake lokacin da yake cewa da wani ɗan comedy ya dinga rungumar mace idan yana so bidiyonsa su trending, ashe shi da gaske yake. Dan Allah, yaran da shekarunsu ba su kai ba kada su kalli wannan bidiyon, domin ni ma ba kalla zan ba idan aka zo nuna bidiyon. Ala ayyi halin dai, an ce sunansa Soja Boy, kuma wai mawaki ne. Sannan kuma shi musulmi ne. Bayan haka kuma an ce shi halayyarsa ce wai da ya ɓoye laifi ai gware ya bayyana. Tun me bambancin ka ɓoye da kuma ka bayyana shi? Domin ta nan ma ga abin da yake gaya wannan ɗan comedy ɗin.
Ni da kai mun san cewa giya zunubi ce, amma zunubi nawa ne kake yi a banza? Kai wani ma sai ka biya kuɗi kake yi.
Tabbas gaskiya ka ne wallahi, wani ma sai mun biya kuɗi muke.
Dan kwalba ɗaya ko biyu ka sha mana, me a ciki? Kai dai kada ka bari kai mai.
Kar in yi maye.
Kada kai maye, dan duk abin da ka sha kai maye to ya haramta. Duk abin da ka sha idan baka yi maye ba, ba haramun ba.
Ala ayyi halin da wannan bidiyon kamar comedy ne kuma, amma kuma bai san yana koya wasu cewar ai kawai ka sha giya babu komai, in dai baka yi maye ba to ba haramun bace a nashi karatun. Anya kwamitin ya sha giyar kuma giya ce ya kasa yin maye? In yanke muku labarin ne ya koma gajere, ta nan gurin ma gashi nan lokacin da yake gaya dan comedy nan cewar shi fa a bidiyon da za a yi na waƙarsa kawai idan ba za ka riƙe mace ba to kawai ba za a yi da kai ba.
Ni fa ka san idan za a yi waƙa irin tawa, ko modeling za ka yi ko appearance za ka yi, za ka rungumi yarinyar nan ne, shine zai ba da abin da ake so. Kin gane? Ki ma za ki
Ba ni ba wannan ba ne, tsakanin Allah. Ka zo ka sa fa rungume ta. Idan kuma na rungume ta, kai ka zo ka yi America ka gudu ka bani, ni ka bani da yan arewa.
To a ƙarshe dai kun ji dan comedy nan abin da ya ce, shi fa baya so ya aikata wannan laifin kuma a zo a bashi da yan arewa. To a nan fa yan arewa yabon ku duk wani aiki na sakarci ku ba kwa karɓan sa. Mu wannan yana nuni da cewa yan arewa, musulman arewacin Najeriya, lalle suna riko da addinin su. Sannan wannan ya kamata ya ƙara muku ƙwarin gwiwa wurin ganin kun ci gaba da daƙile barna a duk inda ku ganta. In yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai wannan bawan Allah mai suna Soja Boy mawaƙin nan an dakatar da shi daga ɗaukar bidiyoyi ire-iren waɗannan. Kuma wannan dakatarwa iya arewacin Najeriya aka masa. Biyo bayan shugaban tace fina-finai na jihar Kano, wato Abba El Mustapha, ya ce an shi shigar da korafe-korafe a tattare da shi, wannan dalilin yasa ya ɗauki wannan matakin. Sannan ya gaya wa daraktoci da kuma producers akan cewar kada ya ƙara ganin fuskar Soja Boy a cikin fim ko waƙa. Sai dai ta wani ɓangaren fa mutane suna nan suna tofa albarkacin bakin su. Domin wasu na cewa tabbas ya yi trending din, amma kuma zai ga trending saboda ba a yi wa Allah wasa, ma'ana ba a yi wa Allah isgilanci. Biyo bayan Allah da kansa baya son mutum mai bayyana laifuka, bare kuma har kana koya mutane, domin wannan daidai yake da izgili wa Allah. Ta wani ɓangaren kuma wasu ta suke cewa to shikenan, ai sai ya koma kudu ya ci gaba da abubuwansa da mutanensa, ko kuma ya koma ƙasar waje. Kan taƙaice muku, ba iya waɗannan maganganun ba, manyan malamai ma sun fito sun yi ca akan abubuwan da yake yi. Domin ta ɓangaren malaman ma akwai waɗanda suka tabbatar da cewa wannan mutumin mawaƙin nan da ake cewa Soja Boy, da yana da ilimin addini kuma yana tsoron Allah, ba zai riƙa irin abubuwan da yake yi ba. Ka san gwargwadon saninka da Allah, gwargwadon tsoronka da Allah. Wannan yasa hakan ma yake da sharadi, sai ka san Allah sannan zaka bauta masa. In baka san Allah ba, kada ka sake ka bauta masa. Shin me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan duka da suke faruwa? Allah ya samu dace, Allah ya shirye mu.